A yanzu yanzu, Majalisar Zartarwa ta Ƙolin ƙasar Iran ta amince da cire adadin zirika guda huɗu a kan kowane kuɗin ƙasar, ma'ana riyal. Majalisar Dokoki a ƙasar Iran ta cimma ƙudurin cire sifili guda huɗu a kan kuɗin ƙasar, ƙudurin da aka daɗe ana taƙaddama a kansa, inda majalisar ta bayyana cewa ta samar da wannan hanya ne domin sassauta yadda ake ta'ammali da kuɗin ƙasar tare da ƙara farfaɗo da darajar kuɗin biyo bayan abin da aka ayyana daga takunkumin ƙasashen waje. A cikin zaman da majalisar ta gudanar a wannan rana ta yau, an tabbatar da cewa 'yan majalisa 142 ne suka kaɗa ƙuri'a akan amincewa ko kuma ƙin amincewa a game da wannan ƙuduri. An bayyana cewa fiye da adadin mazauna a mahalarta majalisar sun amince da ƙudurin cire sifili huɗun nan daga cikin tsarukan kuɗin ƙasar, yayin da mutum uku suka ƙauracewa kaɗa ƙuri'ar. An tabbatar da cewa majalisar ta ƙasar Iran tana da mambobi mutum 462 a hukumance. Sabuwar dokar, wadda za ta shafi bankuna da masana'antu, an ce ta samar da ƙudurin riyal ɗaya ya koma daidai da ƙimar riyal 10,000 kamar yadda ake amfani da shi a baya. An ayyana cewa sashen kuɗi na ƙasar Iran zai ƙirƙiri wani sabon nau'in kuɗi wanda aka kira da Kiran ko kuma Kiran, wanda zai kasance ƙimarsa za ta kasance 1% na riyal ɗaya. A cewar sanarwar, sabon kuɗin da aka ƙirƙira tare da tsohon kuɗinsu na asali za su ci gaba da zagayawa har na tsawon shekaru 3 kafin daga baya a daina karɓar tsohon. Bankin Tsakiya na Iran CBI ya sanar da yadda za a tsara samar da sabbin kuɗin tare da karɓar su, tare kuma da yadda hanyoyin da za a bi da matakai yadda za a janye tsofaffin kuɗin kafin lokacin daina karɓar su ya yi. An bayyana cewa bayan ƙarewar wa'adi, bankin tsakiya zai fitar da tsare-tsare kan dukkanin waɗanda suka ba da bashi ko ake bi bashi, za a biya su da sabbin kuɗaɗen da ake amfani da su a lokacin, yayin da bankin tsakiya zai tsara yanayin yanda zai janye tsoffin kuɗin tare da fitar da sanarwa a gidajen rediyo wanda gwamnatin ta ƙasar za ta ɗauki nauyi. Sannan a kasuwannin bayan fage za a bayyana yadda za a ci gaba da karɓar canjin waɗannan kuɗaɗe da kuɗaɗen ƙetare. Dalilin cire waɗannan sifiloli guda huɗu a kan kuɗin na Iran. Shugaban kula da kuɗaɗen ƙasar Iran Hussaini ya bayyana cewa dalilin wannan al'amari ya kasance domin sauƙaƙe wa mutane wahalhalun lissafi tare da gyara matsalar tattalin arzikin da kuɗin na ƙasar Iran yake fuskanta. Ya bayyana cewa yawaitar sifili a jikin kuɗin ƙasar ta Iran ya jawo taɓarɓarewa tare da sanya wahalhalu ga masu kasuwanci a ƙasar gurin lissafi. Ba wai yabon kai ba Alhaji, amma ƙasar Iran ta cancanci jinjina da yabawa a wannan ɓangare, sannan ƙasar a gefe guda tana buƙatar matuƙar addu'a domin ganin ta fice daga wannan halin da take ciki. Ƙasashen yammacin duniya suna ta yaɗa propaganda akan cewa darajar kuɗin ƙasar Iran idan aka kwatanta shi da ƙimar dala guda ɗaya sai ka samu riyal miliyan 1,170,000 kafin a baka canjin dala guda ta ƙasar Amurka. To a halin yanzu wannan mataki da ƙasar Iran ta ɗauka na cire dukkanin sifili guda huɗu daga jikin kuɗinta, yayin da riyal 10,000 zai koma matsayin riyal ɗaya tak. Wannan zai ƙara haɓakawa gurin tattalin arzikin ƙasar Iran, sannan dukkanin jita-jita da ƙasashen tarayyar Turai da Amurka suke da shi akan taɓarɓarewar kuɗin ƙimar kuɗin ƙasar ta Iran gaba ɗaya zai rushe. Gabaki ɗaya za a samu babban sauyin da ba a taɓa tsammani ba kuma gagarumi. An bayyana cewa wasu manyan ƙasashe kamar Turkiyya ma sun ɗauki wannan tsari na cire sifili a cikin kuɗinsu, kamar a cikin shekarar 2003 zuwa 2005, wanda aka ayyana cewa wannan al'amari ya taka muhimmiyar rawa wurin farfaɗowar ƙimar kuɗin ƙasar. Sai dai a ɓangare ɗaya, Hussaini ya bayyana cewa cire waɗannan sifili ba zai kawo raguwar farashin kayayyaki a kasuwanni ba, amma ya tabbatar duba hakan na tsawon shekaru ka iya sa farashin kayayyaki ya faɗi ƙasa warwas da izinin Ubangiji. Gwamnan babban bankin na ƙasar Iran, Muhammad Reza Fazli, ya bayyana cewa wannan tsari na sauyin kuɗaɗe zai fara aiki kai tsaye a cikin wannan shekarar da muke cikinta ta 2025. Ƙasar Iran ta fuskanci hauhawar farashi aƙalla kashi 40 cikin 100 yayin da ƙimar kuɗin riyal ya yi ƙasa da kashi 90 cikin 100 tun a farkon shekarar 2018 biyo bayan dawowar takunkumin ƙasar Amurka akan tattalin arzikin ƙasar ta Iran.